Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon littafi namu mai suna Jaruma, wanda idan masu sauraro ba su manta ba, muna kawo muku sababbin littattafanmu masu ƙayatar da jama'a da nishaɗantarwa da wa'azantarwa. Mun tafi wasu hutu ne na ɗan wasu lokaci, to amma mun dawo. Cikin yardar Allah, in Allah ya yarda, duk sati za mu rinƙa sako muku wannan littafin. In ma da hali za mu rinƙa sako muku shi sau biyu a sati. To, yanzu dai za mu shiga cikin wannan ƙayataccen littafi namu mai suna Jaruma, wanda Nafi Aliyu Umar ta rubuta shi. To, wai Hajiya, haka zaki zuba ido akan wannan lamarin? Kawai ya ta ɗaukar wa kansa zunubi? Haƙƙin rai na rataya a kan shi. Anya kina ganin haka daidai ne kuwa? Zuba a ƙanwarta ta ido ta yi, kamin ta ce, "Yanzu saboda Allah Suwaiba, ni za ki kalla tsabar ido na ki gaya min haka? Kenan ke ma kina cikin masu faɗin cewa Ahmad shi ke kashe matan shi ko?" Turƙa shi. Shikenan, na gode, gara da kika fito ke ma kika nuna min abin da zuciyarki ke ciki. Amma ina so in gaya miki wata magana ɗaya. Yaro na ba maye ba ne, ba ɗan shan jini ba ne. Sannan babu wani mugun laifi da zai sa a jingina wannan abun da shi. Ƙaddara ce kuma tana kan kowa. Don haka ki tashi ki fice min daga nan. Insha Allah sai an yi walƙiya wataran an gano mai wannan mugun aikin. Ta idasa maganar tana share hawayenta, don sosai take jin wani irin ɗaci na taso mata. Yaya ba nufi na kenan ba wallahi. Kin ga, dakata min Suwaiba. Maza tashi ki bar nan kafin in kakkaura miki mari wallahi, wawuya kawai. Hajiya ta katse ƙanwarta ta cikin tsananin fushi. Ɗan kwalinta ta cire ta rufe fuskar ta tana hawaye. Wannan wace iriyar jarrabawa ce mai matuƙar nauyi akan yaronta? Shin me ke faruwa ne haka? Tambaya mara amsa kenan. Yana kallon yadda kiran ke ta shigowa a jere a jere, amma ya kasa ɗauka. Tsabar nauyi da jikinsa ya mishi. Wani irin shegen ciwon kai ne ya takure shi, wanda ya tabbata ko da bai auna kanshi ba, ya san cewa jinin shi ya hau a matsayin shi na cikakken likita. Jawo wayar yayi, jin an ƙi ɗauka, kiran ya sa jawo wayar yayi, jin an ƙi daina kiran, kiran ya sa a kunnen shi ba tare da yayi magana ba. Yana jin yadda take ajiyar zuciya, kaman ya fara jin saukar da sannan ya fara jin saukar daddaɗan muryarta mai matuƙar sanya. Haba dakta, kuma fa na san yanzu haka ka ga kirana amma ka share, wai me yasa kake min haka dan Allah? Fatima, ban da lafiya wallahi. Zazzaɓi nake ji, shi yasa kika ji ni shiru, amma zan kira ki anjima kaɗan. Ko akwai wata damuwa ne yanzu? Da saurin damuwa ta fara faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu, ka gaya wa Hajiya ko? Ka sha magani? Sannu, dan Allah ka sha magani sai ka kwanta. Za ka warware insha Allah. Dama ba wani abu bane ba. Kawai zan tambaye ka yaushe za ka zo. Na ga lokaci yana ta ƙurewa, amma ka kwanta, anjima zan kira insha Allah. Ajiye wayar yayi tare da janyo bargo har kansa, wani irin tausayi yake ji, ya tabbata ta kusa mutuwa tunda har ta liƙe mishi. Kano. A garin Kano kuwa, Allah ya gani kina kunya ta mata anti, saboda Allah yanzu me haka? Namiji ne fa, kin wani nace mishi. Na san ko aure aka yi Allah haka zai dinga yi miki wulaƙanci. Ina sane da yadda kike kiran shi, Allah shi baya kiran ki. Amma kin wani nace mishi, haba dan Allah. Sauran dafa bakinta ta yi, idanunta na cikowa da hawaye saboda dukan da yaya ta sakar mata a baki. Tashi ki ban wuri. Shegen ko in miki shegen duka wallahi, da wani bakinta kamar gidan tsutsa. Tashi na yi baki na.
Da tsabar tashi ne daga wajen saboda tsabar jin haushi. Dan sosai raina ke ɓaci idan na ga yadda yayata take nacewa wannan shegen mai girman kai da yawa. Malam, har yanzu baka ce komai ba. Dan Allah ka tsaya, dan Allah ka yi bincike kamar yadda ya dace. Kada yarinyar nan ta rasa ranta a banza, wallahi yanzu ko barci ban iyawa sosai. Ya jima yana kallon ta kamar ba zai tanka ba. Sannan ya fara magana, amma wallahi Hadisi kin bani mamaki, ban taɓa tunanin zaki iya tunkara ta da wannan maganar ba. Dan ina tunanin tarin iliminki ba zai taɓa bari wannan magana ta yi tasiri a cikin ranki ba. Ashe abun ba haka yake ba. To bari in gaya miki wanda zaki gane abin da nake nufi. Kina ji ko? To duk labarin da aka kawo gidan nan haka yake, matan Ahmad duk mutuwa suke. Yara biyu kawai ke gare shi yanzu, suna hannun mahaifin shi. Aure tsakanin shi da Fatima babu fashi. In Allah, insha Allah, insha Allah zan aura mishi ita da izinin Allah. Sannan zan yi miki wani albishir na daban, shine idan Fatima ta rasu zan ƙara mishi da Aisha. Kuma ko da bayan babu raina ban yarda a canja wannan maganar ba. Kuka ta saki tare da ɗora hannuwanta a kai tana muzurai da ido. Haƙiƙa ta san dama mijinta mai ra'ayin riƙau ne, amma bata taɓa tunanin ya kai haka ba. Shikenan zai kashe ta da sauran kwananta. Ka duba girman Allah malam, kada ka yi min haka, ina son yarinyata. Ba zan iya jure rashin ta ba. Na tuba malam, kada mu yi haka da kai, dan Allah ka bar maganar nan. Allah zai bata wani. Kinga, tashi ki bar min nan. Tun muna shaida juna wallahi. Har kuka tana kuka ta bar falon nashi ta nufi ɗakin ta, yayin da yaran suka bi ta da kallo. Tashin hankali, tashin hankali, don haka bai taɓa faruwa da iyayensu ba. Fatima ce ta same ta daga Fatima ce ta tsame hannunta daga wanke bireziya ɗin da take yi, ta nufi mahaifiyarsu. Bayan ƙirjinta sai bugawa yake yi, fatanta a ce ba wai sanadiyar aurenta ne ya kawo wannan saɓani ba. Cikin sanyin jiki ta zauna gefen tana murza hannayenta, sosai take jin baƙin ciki ya mata nauyi. Mama, dan Allah ki daina wannan kuka, hankalinmu na tashi. Hankalinmu na tashi. Ba mu saba ganin wannan tashin hankalin ba. Dan Allah Fatima, wa ya jawo miki iye? Duk uban wa ya ja mana wannan masifar in ba ke ba? Kina sane da wanda zaki aura amma hankalinki a kwance kike so kike zuciyata ta buga saboda zulumi. Kin kusan ko mata nawa ya aura duk suka mutu? To wallahi ba da ni za a yi wannan ɗanyen aikin ba. Ko dai ki je ki gaya a abban ku kin fasa auren, ko kuma in tattara in bar muku gidan nan, dan ban shirya ganin gawarki ba. Dafa ƙirjinta ta yi tana hawaye saboda damuwa, amma tana jin za ta iya daina ko amma tana ji ba za ta iya daina ƙaunar Ahmad ba. Ita dai mamakin inda mamansu ta kai irin iliminta, yadda mamansu take da tarin ilimi, take yin irin waɗannan maganganu. Ni da nake tsaye bakin ƙofa ina na idasa shigowa cikin ɗaki, ina share ƙwallar idanuna domin na jima tsaye wajen. Dan Allah mama ki yi haƙuri, ki daina cewa za ki bar mu. Idan kika tafi mu kuma mu zauna da wa? Ki yi haƙuri. Cikin ɗan tsawa ta katse, ku fita da Allah ku bani guri. Hijab ɗinta ta ɗauka, sai safa da ta saka a ƙafarta, ta leƙa ɗakin abban ba tare da ta kalle shi ba ta ce zan je gida. Ɗan kallon mamaki ya bi ta. Dan tuni ta fice, shi lamarin nata ya fara bashi tsoro kullum da kalar tashin hankalin da za ta nuna ya san dai ba zai wuce ƙarar shi za ta kai wajen mahaifinta ba, wanda yake shi ma uba ne a gare shi, domin da mahaifin shi da mahaifinta wa da ƙani ne. To a shirye yake da duk inda za ta kai shi. Fatima dai ɗiyarsa ce, ba wai ya bashi ba wai ba wani ne ya bashi ita ba, don haka aurenta da Ahmad babu bashi, kuma tana mutuwa zai maye gurbinta da Aisha. Ƙaryar rashin za su ga ƙaryar rashin yadda da ƙaddara. To masu sauraro, ku biyo mu a wannan ƙayataccen littafi namu mai suna Jaruma, wanda Nafisa Aliyu ta Umar ta rubuta.
Domin mu gani wannan auren kwan za a yi shi na Fatima da Ahmad da ake cewa yana kashe matansa, duk matar da ya aura sai ta mutu. To ku biyo mu. Ga wanda suke sababbin zuwa, ku mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin jin sabon-sabon shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ku yi mana share ɗin shi, sannan ku danna like.